رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu sauraronmu da kallonmu daga ko'ina, assalamu alaikum. Idan ba manta ba, a darasinmu da ya gabata a wannan makaranta mai albarka, makarantar Ramadan, muna cikin majalisi na biyar, inda muka yi bayani akan abin da ya shafi, inda muke cikin bayani akan abin da ya shafi azumi. Mun zo gaba akan azumin mara lafiya, inda muka yi bayanin cewa shi mara lafiya wanda ake tunanin nan gaba rashin lafiyarsa za ta iya warkewa yana da halaye guda uku game da azumi. Hali na farko, ya zama in yayi azumi, azumin nan ba zai ba shi wahala ba, ba zai cutar da shi ba. To a wannan yanayi wajibi ne ya yi azumi, domin babu wani uzuri da zai halatta masa cin abinci ko shan abin sha a cikin watan Ramadan. Hali na biyu, ya zama idan ya yi azumi wannan azumin zai wahalar da shi amma ba zai cutar da shi ba. To nan ya samu dama ya ci abinci ko ya sha abin sha a cikin ainihin wato watan Ramadan. Saboda haka makaruhi ne mutum ya yi azumi a lokacin da azumi yake tsananin bashi wahala saboda rashin lafiya, domin kamar watsi ne da rangwame da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Hali na uku shine zama idan ya yi azumi, azumin nan zai cutar da shi ko kuma zai haɗu da wata cuta ko makamancin wannan. To a nan wajibi ne ya ci abinci ko ya sha abin sha, a nan bai halatta ya azumi ba. To gabar magana ta gaba shine wanda ba shi da lafiya amma ba a tunanin zai warke daga wannan rashin lafiyar tashi, kamar dattijo ko tsoho ko mara lafiyar da ake tunanin ba zai warke daga wannan rashin lafiyar ba. To a nan bai zama wajibi akan shi ya azumi ba, kuma ba ramawa zai ba, sai dai duk lokacin da aka yi azumi ya ci da miskini ɗaya. To mun tsaya akan abin da ya shafi matafi, inda malaki ta wal musafiru la yajibu alaihi sawm, shi matafi azumi bai zama wajibi a kansa ba. Fa in sama, amma idan yayi azumin duk da haka, sahha sawmuhu, azumin sa ya inganta. Wa in aftara, amma idan ya ci abinci, fa hiya rukhsatun min Allah li ibadi, wannan rangwame ne Allah madaukakin sarki yake bayarwa ga bayinsa. Malaki ta mata ma shaqqa alal musafir as-sawm athim, duk lokacin da ya zama ma'ana azumi zai wahalar da mai tafiya, ko azumi yakan wahalar da mai tafiya idan yayi, to idan wannan matafin ya azumi ya saba wa Allah. Ma'ana in ka tabbatar da cewa in kai azumi a lokacin da kake cikin tafiya za ka sha wahala, za ka shiga cikin tashin hankali, in kai azumi a haka ma ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, baka da lada. Ma'ana akan haka ne ake saukar da hadisin Jabir radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, inda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana halin tafiya, fara'a zihaman, sai manzon Allah ya hango wani cunkoso, wa rajulan qad dhulila alaihi, sai hango wani mutum a ƙasa a wajen cunkoson nan an yi masa inuwa an lulluɓe shi. Faqala ma hadha, sai manzon Allah ya ce wannan kuma menene? Naga an cunkushe a wuri kuma ga wani mutum a ƙasa ana lulluɓe shi, me ya faru? Qalu sa'im, sai aka ce ai wannan mai azumi ne. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah sabata gare shi yake cewa laysa min albirri as-siyamu fi safar, ko laysa min albirri as-sawmu fi safar. Manzon Allah yake cewa baya daga cikin yi wa Allah biyayya shine azumi a halin tafiya. Wannan hadisin ya nuna kenan duk mutumin da ya san cewa in yayi azumi yana halin tafiya, azumin nan zai iya wahalar da shi ko zai iya jefa shi cikin wani irin yanayi, wannan bai halatta gare shi azumi ba, bari ma in yi wannan azumin ya saba wa Allah. Sai malaka cewa to wa mata qasada al-musafir bi safari at-tahayyul, amma duk lokacin da mutum kuma duk lokacin da matafi ya kirkiri tafiya saboda dabara dan ya ci abinci da azumi, baya so ya azumi, mutum ne baya so ya azumi ha kawai da azumi sai ya kirkiri tafiya, Athima, shi ma ya saba wa Allah. Saboda me? Saboda yayi ganganci. Wannan kuskure ne mutum wai saboda dan kare azumi sai ya dinga kirkirar tafiya, bari in tafi gari kaza dan in ci abinci, bari in je gari kaza ko in tafi ƙasa kaza dan in yi azumi. Wannan kuskure ne kuma laifi ne. Wa haruma alaihi alfitr, kuma haramun ne kuma ya ci abinci. Domin me? Domin manista ajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi, kamar yadda wata ƙa'ida daga cikin qawaidul fiqhiyya take faɗa cewa duk wanda yayi ƙoƙarin gaggauto da wani abu kafin lokacin abin, to sai a masa uquba ta hanyar haramta masa wannan abin. Kaga ba tafiyar gaskiya bace, kawai ya ƙirƙiri tafiya ne dan ya ci abincin nan kar ya azumi. To sai a yi masa uquba a ce masa to haramun ne ya ci abincin, sannan kuma ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wajaba alaihi siyam, kuma wajibi ne sai yayi azumi din. Na fata an gane. To wannan shine abin da ya shafi mara lafiya da yanayin tafiya idan da yanayin azumi yayin da yake halin tafiya. Sai ma ce wal ha'id, mace mai al'ada, su ma duk suna daga cikin gajiyayyu. Wan nufasa, da mata masu jinin biki, yajibu alaihi ma tarku siyam, wajibi ne a gare su su bar azumi. Halal haid wan nifas, a lokacin da suke cikin jinin al'ada ko lokacin da suke cikin jinin biki, bai halatta su yi azumi ba. Wa yalzamuhuma qada'a ma fatahuma, amma tilas ne su rama abin da ya kubuce musu. Mace in tana al'ada ba za ta yi azumi ba, mace in tana cikin jinin biki ba za ta yi azumi ba, har sai sun gama wannan jinin, daga baya kuma sai su rama abin da ya kubuce musu. Sai malaki cewa man qadima ila baladihi muftiran, duk wanda ya zo daga garinsu, mutum ne ya tashi daga garinsu sai ya zo wani gari, da ya zo wani gari shi ya baro garinsu ba a azumi yana cin abinci, ko kuma mace ce ma'ana ta yi tsarki daga al'adar da take yi, ko kuma ta yi tsarki daga wannan jinin biki a cikin ainihin da rana a watan Ramadan, wannan lazimahum alqada duna al-imsa baqiyat al-yawm, wajibi ne su rama, ma'ana wajibi ne su rama wannan azumin, ba wai su kame ragowar, ba wai su kame daga ragowar wayannan kwanakin ba. Abinda malai yake so ce a nan, mutum ne ya baro garinsu yana cin abinci bai ɗauki azumi ba, sai ya zo wani gari sai ya tarar ana azumi, to wannan wajibi ne sai ya rama azumin wannan ranar idan azumi ya wuce. Amma ba wajibi ba ne akan shi a ce wai ya kame kar ya ci komai, a wannan bai zama wajibi ba. Ko kuma mace ce jinin al'ada ya tsaya mata da rana a cikin watan Ramadan, ko jinin biki ya tsaya mata da rana a cikin watan Ramadan, kaga ta yi tsarki kenan, wajibi ne ta yi wanka. To idan ta yi wanka, wasu malaman suka ce ba za ta kame ba daga ragowar kwanakin, a'a, sai dai wajibi ne sai ta rama azumin wannan ranar wanda ta kame a cikin wannan rana ta Ramadan ɗin. Me yasa? Malai ce kala Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kare da gare shi yake cewa man akala awwalan nahar, duk wanda ya ci abinci a farkon rana a cikin watan Ramadan, falyakul akhirahu, to ya ci a ƙarshen rana. Ma'ana in dai ka fara cin abinci to ba magana wai ka kame. Mutum ya fara ci sai aka ce an ga wata, ko ta yi tsarki da rana, mai a'a, in dai kin fara cin abinci ko ka fara cin abinci da rana, to wajibi ne ka karasa har ƙarshen rana kana cin abinci, sai dai kuma daga baya ka rama wannan azumi na wannan rana ɗin. Ya ce wal ma'ana, malai yake cewa abinda ake nufi a nan, la yastafidu shay'an bil imsak, ba zai fa'idanci da komai ba idan ya kame. Ya riga ya fara cin abinci, maganar ya kame ba bai taso ba, wannan kamewar ba za ta amfana da shi komai ba. Wa man halla lahu al-akal awwal an-nahar, duk wanda ya halatta ya ci abinci a farkon rana, faqad halla lahu al-akal akhir an-nahar, haka ƙarshen rana ya halatta ya ci abinci. Misali mace ce ta waye gari tana al'ada ko kuma tana jini na biki, to ashe tunda tana al'ada ko tana jinin biki, ashe ya halatta ta cin abinci. Lokacin da aka yi sallah azhar sai jinin nan ya ɗauke, kaga daga safiya zuwa azhar an halatta mata cin abinci tunda tana al'ada. Yanzu kuma an yi sallah azhar jini ya tsaya, to za ta kame ne har sai rana ta faɗi ta ci abinci, ko za ta ci gaba da cin abinci? Malamai suka ce a za ta ci gaba da cin ainihin wato za ta ci gaba da cin abinci ne har ƙarshen wannan ranar, illa dai kuma daga baya sai ta rama azumin wannan rana ɗin. Malai ce walakin la yu'lin fitrahu lin nas, sai dai shi wanda aka bashi dama ya ci abincin to kar ya bayyana da cin abincin nan kirkiri ga mutane. Ma'ana misali mace ce tana al'ada, ta tashi da safe tana al'ada, tana al'ada, da aka yi azar sai jini ya tsaya mata, sai ta yi wanka ta yi tsarki. To a nan bai halatta a gare ta ta kame ba, sai ta ci gaba da cin abincinta har sai rana ta faɗi, amma kar ta nuna wa mutane ɓaro ɓaro fa ita abinci take ci, a'a sai ta ɓoye. In ya so idan Ramadan ya wuce sai ta rama wannan azumin kamar yadda malami yake bayani. Malami ya ce hatta la yusa dhanni bihi, Har dan kar a munana masa zato ko kar a munana mata zato. Saboda idan ta fito tana cin abinci ɓaro-ɓaro da rana, sai a ɗauka ita ba ta azumi, har ma waɗansu ɗauka ai ita wannan ba ta azumi, a munana mata zato, a tsane ta ko a zage ta ko a yi mata wani abu. Ko kuma idan shi wanda ya zo wani gari, ya zo, ma'ana ya taso daga garinsu da safe yana cin abinci, sai bayan la'asar sai ya iso wani gari. Da ya zo garin da ya iso sai samu su garin suna azumi, to a nan ba a ce ya kame ba, a sai ya ci gaba da cin abincinsa har ƙarshe. In ya so daga baya ya rama azumin wannan rana din. Amma wajen cin abinci kada ya fito yana bayyanawa ɓaro-ɓaro, domin wannan bayyana ɓaro-ɓaro za ta janyo a munana masa zato akan wannan abincin da yake ci. Wannan duk suna daga cikin da suka gajiya wajen yin azumi. Na gaba malai ce wal murdi wal hamil, sai macen da take shayarwa da macen da take da juna biyu. Idza khafat ala nafsiha, idan tana jin tsoron akan kanta cewa in ta ci gaba da cin abinci to za ta samu, ma'ana in ta yi azumi za ta samu matsala, domin mace mai juna biyu akwai buƙatar ta dinga cin abinci akai-akai. To in ta ce za ta yi azumi za ta iya samun matsala na wannan azumin da za ta yi. Ko kuma mai shayarwa akwai buƙatar ta dinga cin abinci akai-akai saboda jariri ya samu ruwan mama wanda zai sha. In ta ci gaba da cin abinci to ita ma akwai, in ta ci gaba da azumi akwai matsala, domin za a waye gari yaron ya rasa ainihin wato wannan ruwan nonon nata, har ya zo kamar yana tsotsar jikinta har ta ji babu daɗi. To idan suna jin tsoron wannan akan kansu, malai au ala waladiha, ko kuma tana jin tsoro akan yaronta cewa in bata ci abinci ba na cikin ya zai yi, haka in bata ci abinci ba ruwan nono ba zai zo, balantana shi wannan yaron ya sha. Ko dai ta ji tsoro akan kanta ko kuma ta ji tsoro akan shi wannan yaron da take shayarwa. To malai yake cewa wannan ya za su yi a wannan yanayin? Malai ce in hiya samat, idan ita ta yi azumi, ma'ana aftarat, in hiya samat, in har ta yi azumi za ta shiga cikin waɗancan matsalolin, to aftarat, wannan ta samu dama ta ci abinci ko ta sha abin shanta, wa qadatul ayyam allati alaiha, sai ta rama ragowar kwanakin da suke akanta. Abinda ake nufi a nan, mace ce take shayarwa, sai take jin tsoron in ta yi azumi za ta ji yunwa har ta shiga wani irin yanayi, ko kuma in ta yi azumi yaron zai rasa abin da zai sha saboda sai ta ci abincin ruwan nono zai zo, har ya waye gari yana tsotsota ta ji babu daɗi. Ko kuma in ta yi azumi yaron ta ba zai samu abin da zai sha ba, to wannan ma an ba ta dama ta ci abinci, daga baya ta rama wannan azumin idan Ramadan ya wuce. Saboda me? Saboda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Imam Abu Dawud suka fitar da wannan hadisin. Manzon Allah yake cewa inna Allah wada 'ala al-musafir nisfa salat. Allah madaukakin sarki ya sauke wa matafiyi rabin sallah, wasawm da azumi, wa anil hubla wal murdi, da mata da take da juna biyu da mai shayarwa. Allah madaukakin sarki ya sauke wa matafi rabin sallah, cewa sallar azhar ya raka'a biyu, sallar la'asar ya raka'a biyu, sallar isha'i ya raka'a biyu, saboda rangwame ne daga Allah subhanahu wataala saboda ana halin tafiya. Haka an sauke masa azumi matafi, an ma'ana an sauke masa azumi, an bashi rangwame ta cin abinci ba sai yayi azumi ba. Wa anil hubla, haka matar da take da juna biyu, ita ma an sauke mata nauyin azumi, ya halatta ta ci abinci. Wal murdi, haka nan matar da take shayarwa, ita ma an mata rangwame ta ci abincinta, daga baya ta rama. Dogaro da wannan hadisin malamai suke cewa ya halatta mata da take da juna biyu in tana jin tsoro akan kanta ko tana jin tsoro akan yaronta in ta yi azumi, da mata da take shayarwa in tana jin tsoro akan kanta ko tana jin tsoro akan yaronta in ta yi azumi, sun samu dama duk su ci abinci su sha abin sha, daga baya su rama wannan azumin. Wannan shine majalisinmu na biyar daga cikin majalisin watan Ramadan wanda muke gabatar da shi a wannan gidan TV mai albarka na Qanatu Wisal. Za mu tsallaka zuwa ga majalisi na shida daga cikin majalisar Ramadan wanda muke gabatar da shi a wannan makaranta mai albarka, makarantar Ramadan, a wannan gidan TV mai albarka na Alwisal. Majalisi na shida abinda zai karantar da mu shine waqtu siyam, bidayatuhu wa nihayatuhu. Zai karantar da mu lokacin da ake azumi, yaushe ne farkon lokacin azumi kuma yaushe ne ƙarshen lokacin azumi, yaushe ne mutum ya kamata ya fara azumi kuma yaushe ne mutum ya kamata ya gama azumi. Wannan shine abin da wannan majalisi na shida zai karantar da mu kenan. Malai ke cewa qala Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha. An ba ku dama, an ba ku umarni ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai farin zare ya bayyana a gare ku, Min al-khayt al-aswad, daga bakin zare. Thumma atimmu siyama ila al-layl. Min al-khayt al-abyad min al-fajr. Thumma atimmu siyama ila al-layl. Sannan ku cika azumi har zuwa dare. Wannan ayar za mu ga gaba ta farko ta ba mu umarni mu ci mu sha. Kulu wa shrabu, ku ci ku sha. Me ta ce muna sha? Har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare na alfijir. Sannan atimmu siyam, ku cika azumi da zaran farin zaren nan ya bayyana, illa laila, har zuwa dare. Me ayat take nufi? Hadithi zai fassara mana. Malatu an Addi ibn Hatim radiyallahu ta'ala an karbo daga Addi dan Hatim, Allah ya kare da gare shi, ya ce lamma nuzilat, yayin da wannan aya ta sauka, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Yace yayin da hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, yayin da wannan aya ta sauka, ya ce ni sai na tinkari wani bakin zare, sai na ɗauko wani bakin zare, kuma sai na ɗauko wani farin zare. Yace faja'altuhuma tahta wisadati, sai na sanya waɗannan zaren guda biyu da fari da baki ƙarƙashin fulona. Faja'altuhu anzuru fil layl, da zaran na ga dare yayi sai in ɗauko waɗannan zaren guda biyu, sai in duba, in kalli wannan fari, in kalli wannan bakin. Fala yastabina li, ni ba wani abu da ya bayyana gare ni, ni ban ga wani fari ya zama baki ba, ban ga wani baki ya zama fari ba. Yace da abin ya na rasa ni ya zan yi, na kasa fahimta yadda abin yake. Yace fa gadawtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam suke, duk abin da ya bujuro musu na damuwa, na rashin fahimta, na rashin ganewa, ba su da wata mafaka, ba su da wani magani face su dawo ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, don manzon Allah shine zai musu bayanin abubuwa dalla dalla. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayin Allah ne masu girma, masu daraja, masu albarka, wanda Allah madaukakin sarki yake son su, yake ƙaunar su, domin a gaban su ne aka saukar da Qur'ani gaba ɗaya. Duk lokacin da ka zance ya ayyuhal ladina amanu, to da sahabbai ake, su ne ajin farko wajen shiga, domin su ne duk abin da ya taso ko wani abu da ya faru ko wani abu da ya rikice sukan zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya ayyuhal ladina amanu. Yace to haka ni ma na tafi gurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, fa zakartu lahu dhalik, na je na faɗa manzon Allah, na ambata manzon Allah rasulullah ga abin da ya faru. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama dhalika sawadul layl wa biyadun nahar. Manzon Allah yake cewa abin da ake nufi, ana nufin sawadul layl shine bakin duhun dare da kuma hasken rana, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, ma'ana har sai rana ta bayyana a gare ku, min al-khayt al-aswad, daga ainihin wato duhun dare. Ma'ana ku ci ku sha idan dare ya zo har sai alfajir ya yi, min alfajir na alfajir, har sai alfajir ya keto, to daga nan sai ku kama ci da sha ku ci gaba da azumi. Wa qala sallallahu ta'ala alaihi wasallam, manzon Allah idan na mutala sabata gare shi ya ce idza aqbala al-laylu minha huna, idan dare ya fito ta nan, ma'ana idan dare ya fito ta abin da ya shafi ainihin wato gabas ta yamma kai, wa adbaran nahar, rana ta ba da baya daga yamma, ma'ana idan rana tana fitowa daga gabas in ta je yamma to ta ba da baya kenan. Yanzu kuma wanda zai fito ya taho shine dare, ma'ana idan rana ta faɗi dare ya bayyana kenan. Wa gharbata shams, rana ta faɗi, faqad aftara as-sa'im, wannan mai azumi ya ci abinci. To idan muka kalli waɗannan abubuwa guda uku, abu na farko iqbalul layl, abu na biyu idbar nahar, abu na uku ghurubu shams. Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suke sawa mai azumi ya sha abin sha ko ya ci abinci. In mai azumi, in waɗannan abubuwan suka faru, ko ka ci ko baka ci ba, to azumin ka ya ƙare. Yanzu abin da kake gawa ba azumi kake yi ba. Shi yasa Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala da ya zo yana sharhin wannan hadisin yake cewa idza aqbala al-layl, ya ce idan dare zo, ya ce hadhihi al-umuru thalatha, ya ce waɗannan al'amura guda uku, wa in kanat mutalazima, duk da waɗannan abubuwan guda uku ɗamfare suke da juna, fil asl tare suke da juna, domin ai daren ba zai zo ba sai ranar ta faɗi, sannan faɗuwar ranar dai shine kuma fitowar daren. Yace lakinnahuma qad takunu fi dhahir ghayr mutalazima, ya ce amma ta iya a zahiri ba su lizumci juna ba.
Yace faqad yadhunnu iqbal al-layl min jihati al-mashriq, domin ta iya yiwa mutum yayi tunanin dare ya fito daga gabas, ma'ana dare ya fuskanto daga gabas, wala yakunu iqbalu haqiqa, ta iwa wannan fuskantowar daren ba daren ba ne na haƙiƙa ya fito, ta iwa ba daren ba ne a haƙiƙa ya bayyana, balle wujud amr, wala Allah wani abu ne saboda samun wani al'amari yughatti daw ash-shams, wanda zai rufe hasken rana. Mana abin da yake so ya ce ta iya yiwa a yi girgije ko a yi wani hadari ko a yi wata ƙura, mutum ya ga kaman ga dare nan ya fito, kaman ga dare nan ya taso daga gabas, tunda ga dare nan ya fito, ma'ana ga dare nan ya fito daga gabas, rana ta faɗi kenan. To kaga tunda dare sai tunanin dare ne na haƙiƙa, nan ko ba dare ba ne, mai yiwa wani hadari ne ko wani girgije ne ko wata guguwa ce. Ya ce wa kazalika idbarun nahar, ta iya yiwa ita ma juyawa rana, a ga rana kaman ta faɗi, nan ko ba faɗuwa ta yi ba, a'a wani gajimarai ne ko wani hadari ne ko wata guguwa ce ta rufe rana ɗin. Ya ce to shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa maganar kaidi, yayi wa maganar da baibayi da me gharubatu shams, idan rana ta faɗi, ma'ana sai an samu haƙiƙanin faɗuwar rana, domin ta iya a ga dare ya taho amma ba dare ba ne, girgije ne, ko a ga kamar rana ta faɗi nan ko ba faɗuwa ta ba, akwai ta girgije ne. To sai ƙarshe sai manzon Allah ya ce wa gharubatu shams, har sai rana ta faɗi an tabbatar da faɗuwar ta kenan. Malai ce isharatun ila ishtirati tahqiq al-iqbal wal idbar, ya ce wannan kaidin yana nuna mana, yana sharɗanta mana tabbatar da cewar me daren ne na haƙiƙa ya fito, da kuma tabbatar da me rana ce ta haƙiƙa ta faɗi. Yace wa annaha bi wasati ghurub shams la bi sababin akhar, kuma waɗannan abubuwan suna faruwa ne ta hanyar faɗuwar ranar ba ta hanyar wani abu daban ba, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala da ya zo na sharhin wannan hadisin a cikin sharh Sahih Muslim sai yake cewa kullu wahidun min hadhihi thalasa, dukkanin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku ya tadammanu al-akhir, ya ƙunshi ɗayan daban. Yace wa yulazimuhu, bari ma ɗaya yana lazimtar ɗaya, dan dare ba zai fito ba sai rana ta faɗi. Yace wa inna ma jama'a bainaha li annahu qad yakunu fi wadin wa nahwihi, yake cewa kawai manzon Allah ya haɗa su a guri ɗaya ne domin ta iya yiwa a samu wani ya shiga wani yanayin bi haythu la yushahad ghurub shams, ta inda ba za a iya ganin faduwar ranar ba, shikenan sai a dogara da duhun daren da kuma fitowar hasken. Abinda yake so ce a nan, ta iya yiwa a wani yanayin ba za a ga faduwar rana ba. To tunda ba a ga faduwar rana ba saboda ta fada wani rami ko ta fada wani kwari ko makamancin wannan, to a nan abin da za a dogara da shi shine fitowar daren da kuma juyawar haske, shi za a dogara da shi. Ma'ana shi Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya kula da yanayin fitowar dare ne da kuma yanayin faduwar rana. Yace ta iya a ga wani abu ya fuskanto mu kaman dare, nan ku haƙiƙa ba dare ba ne, mai yiwuwa wani gajimare ne ko wani girgije ne. Sannan ta iya yiwuwa kuma a ga kamar ainihin wato rana ta faɗi, nan ku ba faɗuwa ta yi ba, wani girgije ne rufe ta ko makamancin wannan, to nan sai a tabbatar da haƙiƙanin faɗuwar ranar. Shi kuma Imamu Nawawi yake cewa ta iya yiwuwa ita kuma ranar a ga kamar ta faɗi, nan ko wani kwarin ne ya rufe ta ko wani tudu ne ya rufe ta wanda ba a ganin ta, to nan sai a dogara da fitowar ainihin wato dare da kuma rashin ganin hasken rana. A ga maganar, ma'ana maganar wannan malaman sun ƙara fito mana da yanda abubuwa suke. To dukkanin sai suke cewa al-zahir, abin da ya bayyana al-iktifa bi ahadi thalatha, za mu iya wadatuwa da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku idan mun tabbatar. Idan ita ranar ta shiga wani yanayi yanda ba ma ganin ta, to idan mu ga dare ya zo sai mu tabbatar da kawai mu sha ruwa mu yi azumi ya ƙare. Haka idan gajimare ne idan kuma muka tabbatar da rana ta faɗi, to shi ma nan mun samu tabbas sai mu sha ruwa mu ci abinci, shikenan rana ta riga ta ainihin wato faɗi. Ko kuma idan muna ganin kamar akwai gajimare haka, to sai mu tabbatar da faɗuwar rana, shi ma sai mu ci abinci mu sha ruwa, shikenan. Sai ke cewa li'annahu yu'rafu inqida'un nahar bi ahadihima, domin ana sanin karewar rana da ɗaya daga cikin abubuwa guda, ko dai faɗuwar rana ko kuma fitowar duhun dare. Malai ce wal khulasa, abin da yake dai a taƙaice, anna dhikra thalasa, ambaton waɗannan abubuwa guda uku, li ta'akkud min dukhulil layl, domin a tabbatar da dai me dare ya shiga kawai. Fa idza hasalat ta'kid fi ahadiha, idan aka tabbatar da dare yayi da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, ko dai an ga babu rana ko rana ta faɗi, to shikenan kafa ya isa mu sha ruwa mu ci abinci, azumi ya ƙare. To idan aka tabbatar da waɗannan abubuwan, sai manzo Allah ya ce faqad aftara as-sa'im, Ma'ana as-sa'imu aftar, mai azumi ya ci abinci. Ma'ana fa huwa fi hukm al-iftar, mai azumi yana ƙarƙashin hukuncin cin abinci. Ka ci ko baka ci ba, azumin ka ya kare. Shi yasa Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa ma'ana ku abin da ake nufi in qada sawmuhu, azumi ya kare. Da zarar rana ta faɗi azumin ka ya kare, watam kuma azumi ya cika. Wala yusafu al'an bi annahu sa'im, ba a sifanta mutum a wannan yanayin cewa azumi yake yi. Fa innahu bi khuruji shams kharaj, ma'ana bi khuruji al-layl, bi khuruji, ma'ana bi khuruji shams khuruj an-nahar, rana tana faɗuwa to haskenta ma ya fita. Wa dakhala al-layl, dare kuma ya shiga. Wal laylu laysa mahallan lisawm, to kuma ba a yin azumi da daddare. Kaga kenan ina masu cewa ba za a sha azumi ba har sai taurari sun fito? Ina masu irin wannan ra'ayi? Wannan ra'ayi ne wanda baya da wani dalili, son zuciya ne. Da zarar rana ta faɗi, kamar yadda malamai magabata suka faɗa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, ka ci abinci baka ci abinci ba, azumin ka ya cika, azumi ya ƙare. Ci gaba da kamewa ba azumi kake ba, wani abin da kake daban, baka da lada. Ka ci abinci baka ci abinci ba, manzon Allah ya ce azumin ka ya cika, azumi ya ƙare da zarar rana ta faɗi. Shi yasa masu cewa har sai taurari sun fito, har sai an kira sallar isha'i, wannan son zuciya ne, kuskure ne, ba daidai ba ne. Abin da yake daidai shine da zarar rana ta faɗi a ci abinci a sha, azumi ya ƙare. Ibn Hajar kuma yake cewa faqad halal iftar, ya ce da zarar rana ta faɗi to ya halatta mai azumi ya ci abinci, ya ci gaba da zama a haka baya cin abinci, wannan kuma kuskure ne kamar yadda malamai suka yi bayani. To wannan shine maganganun Ibn Hajar da maganganun Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala akan wannan hadisi da muka karanta yanzu, hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Malai yake cewa wa yajibu niyyatu siyamul wajib qabla tulu'il fajr. Niyya ta azumin wajibi wajibi ce a yi ta kafin fitowa alfajir. Kenan akwai azumi da muka ce azumi na wajibi, kenan akwai azumi na nafila. Nan ana magana akan azumin watan Ramadan ko kuma azumi na wajibi na ramuwa ko dai makamantansu. Wadda aka niyya ga azumin wajibi kafin fitowa alfajir wajibi ne. Me yasa? Allah ce wa zalika anna Allah azza wa jal abaha al-akal wa shurb. Saboda Allah madaukakin sarki ya halatta cin abinci, ya halatta shan abin sha fil laili, da daddare, hatta ya tula alfajr, har sai alfajir ya fito. Fa kana niyyatu siyamul wajib, sai ya zama niyyar yin azumi ta wajibi tasihhu fil layl, tana inganta da daddare, wa qabla tulu'il fajr, kuma kafin fitowar alfajr. Wala yalzum minhu ta'yinu niyyati sawm alwajib qabla an-nawm, baya zama dole ga mutum ya ayyana niyyar yin azumin wajibi kafin yayi bacci. Bal tasihhu bil layli qabla an-nawm, ma'ana baya lazimtar mutum a ce wai dole ne ma'ana ya ayyana niyyar azumin wajibi kafin bacci. Bal tasihhu bil layli qabla an-nawm, bari ya halatta ma mutum yayi kafin bacci din dai, ba wai dole ba ne sai yayi bacci ya farka. Wa ba da hukuma ya halatta bayan ya bacci ya farka ya niyya. Ma'ana mutum a farkon dare zai iya niyyar azumin, sannan kuma in ya bacci ya farka ma zai iya niyyar azumin. Malai ce ma dama qabla tulu'il fajr, matkar dai alfajr bai fito ba, da daddare ne kayi bacci ba kai bacci ba, ya halatta kai niyyar yin azumi kafin alfajr ya keto. Malai ce min al-ma'lum, yana daga cikin abun da yake sananne, anna shahr Ramadan yusamu mutatabi'an, cewa shi azumin watan Ramadan ana yin shi ne biye da juna. Haka ake yin shi biye da juna. Ana yin azumin watan Ramadan ne biye da juna, ba wai rarraba shi ake ba. Ana yin shi ne yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, gata kayi. Yace fa inna niyyata sawmi shahr Ramadan, domin lallai niyyar azumin watan Ramadan yakfi ta'yunuha fi awwalihi, ya isa idan ayyana ta, ya isa idan aka yi a farkon azumi. Ma'ana yau za a fara azumin watan Ramadan, an ga wata, idan mutum ya yi niyyar yin azumin watan Ramadan a wannan daren, shikenan, ba sai kowane azumi ya yi masa niyya ba, saɓani da waɗansu malamai suka faɗa cewa wala yalzam minhu ta'yinan niyya fi kulli laila, bai zama dole akan shi a ce kowane dare sai ya yi niyya ba. Ga duk wanda zai azumin watan Ramadan ba lalle ba ne a ce kowane dare sai ka masa niyyarsa, a ce yau kai niyya, gobe kai niyya, jibi kai niyya, wannan ba dole ba ne. Idan kai niyya guda ɗaya a farkon Ramadan ya isar maka. Ya ce illa idan qata as-sawm li udhrin, sai dai idan azumin ya yanke saboda wani uzuri. Ma'ana kamar ya uzuri, an yi azumi 7 sai tafiya ta kama shi, sai ya kwana 3 ya sha, sai ya kwana 3 ya dawo, to a nan sai ya yi niyya sai ya dora. Ana cikin azumi sai rashin lafiya ta kama shi, Bayan ta kama shi sai ya warke bayan kwana 3 kwana 4, ana in yazo sai ya niyya ya dora. Ana cikin azumi sai al'ada ta ainihin wato zo mata, sai ta daina. Bayan ta yi tsarki anan kuma sai ta ainihin wato ta niyya ta dora. Idan akwai wani uzuri to ya halatta a niyya kuma sai a dora. Malai ce fa innahu yusta'nafu niyya min jadid, sai a fara wata niyya kuma sabuwa sai a ci gaba da azumi. Me yasa? Saboda hadisin da ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, cewa lalle haƙiƙa kowane aiki baya yi wa Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ya ba da lada akan shi ba tare da niyya ba. Shi yasa ake so a yi niyya idan za a yi azumin watan Ramadan, kuma ana so a yi niyya da daddare kafin fitowa alfijir. Wa yasihhu ta'ayyunu niyyati sawmin nafil fi nahar, amma kuma ya inganta a ayyana niyyar azumin nafila da rana. Shi yasa a can a baya ce mana wa yajibu niyyatu siyamil wajib, wajibi ne a yi niyyar azumi na wajibi qabla tulu'il fajr, kafin fitowa alfajr. A nan kuma ya ce wa yasihhu ta'ayyunu niyyata sawmin nafil fi nahar, ya inganta ayyana niyyar azumin nafila da rana. Mutum ya halatta da rana niyyar azumin nafila babu laifi, qabla zawal, kafin rana ta yi zawali, wa ba'dahu, ko bayan ta yi zawali. Ma lam ya'ta bi muftir khilal an-nahar, matkar bai ci abinci da wannan ranar ba. Ma'ana mutum ne ya tashi da safe wajen ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, sai ji shi baya sha'awar abinci, ya ƙoshi, ya halatta daga lokacin ya ce to ni na yi niyya zan yi azumin nafila, ya ci gaba da azumin sa. Sai dai idan ya riga ya sha koko ko ya ci kosai ko ya ci dumame ko ya sha shayi ko ya ci wani abu haka da sauransu, to anan bai halatta kuma ya niyya ba. Amma ya tashi da safe ya ji ya koshi baya jin yunwa, zai iya cewa to ni fa yanzu na yi niyyar azumi, shikenan sai ya ci gaba da azumin sa na nafila. Malai ya ce abin da yake nuni akan haka shine abin da ummuna Aisha ummul mu'minin, Allah ya kare yadda a gare ta, ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce qalat qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawm, yace wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya tashi da safe ya zo guri na, ya ce ya Aisha, hal indakum shay? Ya ce ya kina na Aisha, akwai wani abu a gurin ku kuwa wanda zan sa a baki? Qalat, sai na ce fa qultu ya rasulullah ma indana shay. Ya ce manzon Allah ba mu da komai, ba komai a gurin mu. Qala, sai manzon Allah ce khalas fa inni sa'im. Manzon Allah ce to shikenan ni na yi niyyar azumi. Shikenan manzon Allah ya ci gaba da azumin sa. Wannan da rana ne ya zo gurin Nana Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, ce akwai dan wani abu da zamu dan karya ko mu dan sa a baki ko a dan ci dai, sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha Allah ya kare da gare ta ce ya Rasulullah babu. Sai Allah ya ce to zan yi azumi. Haka in har gidan manzon Allah ya zama haka, to mu ma gidajen mu da sun zama haka, bai ya kamata mu gode wa Allah a kowane irin yanayi. Mu yi haƙuri da abin da Allah maɗaukakin sarki ya bamu, mu yi amfani da abin da Allah ya bamu, sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana. Kenan wata rana in ka tashi kai da iyalanka ko ga gida babu komai kuma kuna jin ku kama ƙoshi, ku yi niyya ku ci gaba da azumi, azumin ku yayi azumin nafila. Qalat, sai take cewa fa kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya fita, ya riga yayi niyyar azumi, ya fara azumi. Take cewa fa uhdiyat lana hadiyya, shikenan kuma sai aka kawo mana kyauta aka bamu. Au ja'ana zawr, ko kuma aka wani wasu suka kawo mana ziyara, suka kawo mana kyauta. Qalat, tace falamma raja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah ya dawo, farko da safe ya zo guri na ya ce kuna da wani abu? Na ce babu. Manzon Allah ya ce to ni na ɗauki azumi, na yi niyyar azumi, ya fita. Tace manzon Allah yana fita sai wasu suka kawo mana ziyara, da suka kawo mana ziyara sai suka kawo mana kyauta, da suka kawo mana kyauta suka bamu. Shikenan bayan sun tafi sai manzon Allah ya dawo. Da manzon Allah ya dawo, qultu ya rasulullah, nace ya manzon Allah, uhudiyat lana hadiyya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi an kawo mana kyauta bayan fitarka. Wa qad khabba'tu laka shay'a, manzo Allah gashi na dan ɓoye maka kai ma yar kadan, na dan ajiye maka wani abu dan kadan cikin abin da aka kawo mana na kyauta. Qal, sai manzo Allah ya ce mahu, kyautan menene aka kawo mana kuma? Qalat qultu hais, tace wallahi an kawo mana da wani dabino ne haka da nama, ma'ana an yi wani kwada haka da nama da dabino daga an cakuɗa da an kawo mana, wani nau'in abinci ne dai haka wanda aka sa nama da gari da sauransu aka kawo mana, kamar dai abinci ne. Qala hatihi, sai manzo Allah ya ce to kawo mun. Manzo Allah ta ma menene aka kawo mana? Ta ce wani kwada ne na nama aka kawo mana. Manzo Allah ya ce kawo mun. Bayan fa ya dawo ya ce yana azumi, ya ce kawo mun shi na Aisha. Faji'tu bihi, na Aisha Allah ya kare yadda a gare ta tace sai na kawo manzon Allah, sai na zo da shi na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akala, sai manzon Allah kawai ya ci. Thumma qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad kuntu asbahtu sa'ima sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce da na waye gari ina azumi, amma yanzu kuma na ajje azumin. Wannan shine azumin nafila kenan. Ku ji yadda rayuwar manzon Allah take.
To ina gani saboda lokaci yayi za mu tsaya a nan. In Allah maɗaukakin sarki ya kai mu haɗuwa ta gaba, za mu ɗora akan yanayin gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda wannan kissa ta faru tsakanin manzon Allah da Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, da hukuncin azumin nafila da hukuncin karya azumin nafila, ya halatta ko bai halatta ba. Idan mun dawo za mu ji insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Allah ya ba mu ladas. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.